Da aka faɗi abu kazan nan, sai ka auna me zai je ya dawo. In na yi abu kazan nan, ya zai iya shafi sakatare na da floor member ɗina da kowa da kowa, kai gidana ma tukuna. Wannan labari da aka kawo, in na tashi yanzu yiwu zan fa yanzu misali kamar a zo a ce mun, to ga can gidan marayu nan da aka baku, ga can ta kama da wuta. An kawo min labari ƙarfe 12n dare, kawai sai in ɗauki labbati na, hijabi na, kawai kama hanya yiwu in tafi. Ban damu da cewa 12n dare ba ne, a'a, fitan nan da zan yi ne mai gida zai ce a 12n dare? Dan kawai ni ina shugaban da'awa, shikenan, na ji labari kawai na ɗiba sai action. Kun fahimce ni? Dole kowane labari aka kawo miki, ba lallai wai sai kamar wannan da na baki labari ba, ko me aka kawo miki, ki amfani with your strategic thinking. Lalle lalle ki auna, ki gwada, ki ga ta ina za ku fita in an yi abu kazan nan. Ba haka kawai daga kin ji abu ba mu fita ki faɗa yi ba consequences ba. Sannan kuma duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, lalle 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 kana da shaida. Produce a document. Kar haka kawai a yi ta abu da ka, da'awa da ka, da'awa da ka. A wuce wannan zamanin, da'awa ta wuce yanzu a yi da ka. Dole sai kana documentation, yana cikin M&E ɗinka. Kai, yanzu bari in baku wani labari da ni ma aka bamu a gun wannan seminar ɗin, cewa akwai wata shekara da ƙasar Saudiya ta kawo gudumawa miliyoyi, bayan Allah, ba kaɗan ba, miliyoyi ya wuce miliyan 300 da nawa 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 da ake faɗi, ba ƙaramin kuɗi ba. To amma Saudi tana da ƙa'ida, kuma duk duniya yanzu haka ake yi. Dole ne sai kuna da financial statement ɗinku na shekara 3 kafin kai accessing duk wani abu, wani gudumawa da wani zai baka a wani waje. Wallahi wallahi, abun takaicin shine duk ƙungiyoyinmu na musulmin nan, jam'u ba ko ɗaya wanda take da audited financial account na shekara ɗaya ajiyayye a na musulmi. Condition ɗin ba da loan ɗin nan kuma kawai shine sai idan kuna da wannan financial report ɗin na shekara 3 a ajiye, saboda ƙungiyoyin duniya gaba ɗaya sun yi ittifaki sai da wannan check and balance ɗinsu ne su ma haka. Wallahi kun san wa aka samu a gurinsu? Ƙungiyar ECWA. Ƙungiyar ECWA. ECWA Church suna da nasu ajiyayye na shekara 6. Saudi Arabia haka ta ɗauki kuɗin nan ta ba wa 'yan ECWA su yi aikin da'awansu da shi. Don Allah da Annabi, menene wannan? Haba, ai ya wuce takaici ma in akwai wani kalma da ya fi haka. Saboda haka shi yasa is very important documentation. Kar ki yi tsammani cewa kawai abu da ka da kike da shi a kawai aka ce idan mutum ya yi bai ajiye, in ya rubuta abu kamar ya yi abu ne akan dutse ba, amma in ya ajiye aka kamar ya saka a ruwa ne ba, in ruwa ta zo kawai zai shafe ya tafi da shi. Saboda haka shugabanni, duk abin da kuke yi ya zamana a rubuce. Idan rasiti yau ko kaza kika saya a ƙauyen Zabuwa, in kika sayi kaza a kasuwar kaji a Azare,
Ƙauyen Ningi.
Yawwa, in kika je nan ƙauyen Ningi ma kika sayi gadon maiwa ko? Yawwa, kika je kika sayi kifi, ya baki receipt. Ko da naki ne. Saboda documentation yana da kyau. Wani abu ya taɓa samun, na zauna a gidan wan mijina na shekaru kaɗan, sai ta sayi firij. Da ta sayi firij irin na hannu, ka san mu mata ya ce shikenan shikenan. Da aka sayi firij dai, ina kawo muku labari, shikenan kawai sai firij ya zama na ashe wani ne ya saci firij, gashi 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 gashi. Ana cikin zama kawai sai ga 'yan sanda sun yi sallama, suka zo, waye ta sayi firij? Aka ce wance wance ta sayi firij. Ana sayan firij, 'yan sanda na zuwa ƙofar gida, mai gida ya ga 'yan sanda a ƙofar gidan, sai ya ce, me ya kawo ku? 'Yan sanda suka ce akwai kayan sata a gidanka. Mai gida da ya shiga cikin gida ya ce, wace mata ce ta sai kayan sata a gidan nan? Kafin ya zo kawai tattara ta yi gaba. Inda Allah ya rufa mata asiri, kayan na sata ne, amma cikin ikon Allah sai ta ce a bata receipt.
Babu receipt, sai suka rubuta mata wani abu a rubuce, sai suka bata, sai dan cewa su suka sayar mata. To don Allah, inda da bata samu receipt ɗin nan ba, kun ga yanzu aure da ya tafi, 'yan sanda da za su tafi da ita, sannan har abada fridge kuma ta rasa shi, kuɗinta ya tashi a banza. Kun fahimci abin da nake nufi? So this is the documentation. Me ya jawo mana ƙungiyar musulmi ba mu samu wannan ba? Saboda ba documentation. Inda lokacin akwai documentation ɗin komi, ana cewa kawo financial report, kawai accountant zaka je ka samu, certified accountant zaka samu, ka biya shi kuɗin da ya kamata ka biya shi, ya baka financial report fakat fakat. Duk wanda ya ce maka ina ne, sai ka ce gashi. Saboda haka ko me yau zaka yi, ka rubuta shi. Wanda ya kamata, in sakatare ne zai sa hannu, ya sa miki hannu. Idan ciyaman ne ma, ya sa miki hannu. In sarki ne, ya sa miki hannu. In fursuna kika je, gidan fursuna kika je, sai kome da zaki, in kaza kika saya a kasuwar kaji ma, don Allah da Annabi ki nemi receipt, saboda gudu ko ta kaje ko ta ka dawo, ko ba haka ba? Madalla. Sai kuma connecting the dots. Lalle lalle a matsayin ku na shugabanni, ki duba gabas, ki duba yamma, ki bibbincika da wannan da wannan da wannan, an haɗa su me za su baki? In kin faɗa alif da lallamu da hasakeri, za ta baki Allahu ko kuwa a'a ba za ta baki ba? Ko me zaki, ana so kina sama, kina ƙasa, kina gabas, kina yamma, kina hagu, kina dama. Lalle lalle ko me ki dinga yin shi, kowa ki ajiye shi a muhallinsa. To me muke so mu cimma a harkan da'awa? Wannan tambayoyi ne da ya kamata mu yi. Me muke so mu cimma a harkan da'awa? Yanzu kamar yadda na karanta mana vision and mission ɗinmu, ba mun ce muna so mu isar da saƙon musulunci kamar yadda Allah da manzansa suka ce ba? Ai mun zo mun ce muna son mu zama positive roles. Ke a matsayinki ta 'yar da'awa, ki zamana you are okay. Me yasa nake nufi, me nake nufi da you are okay? Kar a same ki a matsayin shugaba 'yar da'awa kuma an same ki baki da hijabi. Kawai mafi ƙarancin sa kenan. Ba kya sa hijabi, baki da gaskiya, bakin ki ba sakata. A matsayin ki na shugaba, duk wayannan abubuwa kin ga ai ba abu ne wanda ya kamata a samu abun shugaba ba, ko ba haka ba? Ƙungiyar da'awanki wani buri suke so su cimma? Me ake so a gani Women in Da'awa ta cimma ne da kuke da su a local government? Me kuke so ku yi daban wanda sauran ƙungiyoyin da'awa ba sa yi? Ku ne allon kwaikwayo a local government ɗinku? Ƙungiyar Women in Da'awa ce allon kwaikwayo ko kuwa a'a kuma kuna gani ne daga wayansu, in ma sun yi mai kyau, in ma ba su yi mai kyau ba, duk kun faɗa kawai, kuma kawai ku inna rididi? Vision ɗin da kuka yi ne da a wannan vision ɗin nan da mission ɗin nan duk ana iya caccanja su. In kun fara tafiya akan haka, kuka ga cewa eh, akwai matsala a yanayin yadda yake ake tafiyar, za ku iya sake zama ku zauna kai, eh, tafiyar mu nan fa, eh, gashi nan mun ga akwai matsala, to yaya? A'a, a gyara. To a gyara, eh, me za mu ƙara, me za mu cire? Eh, da lokacin da muke da a wannan, kun gani kawai abin da muke yi shine muna tara mata ne kawai mu dinga musu lecture, shikenan magana ya ƙare, su ji lecture su tafi, in sun ɗauka su, kuma su ɗauka ba masu, ko ba haka ba? To sai muka ga yanzu kawai a gaskiya akwai matsala a hakan. To yanzu me za mu yi? Eh, maimakon mu riƙa tara su muna musu lecture, wai suka ma ba za su zo ba. In an kira lecture din da, in kuna kira mutum 5,000 suke zuwa lecture ku, ana cewa za ku yi lecture mutum 5,000, tun ba idan kun ce akwai shinkafa da manja ba da shinkafa kaza a ciki, sai ku ga mata sun zo da yawa. Amma over time in kuka ci gaba da musu abu monotonous and boring, sai ku ga ba za su zo ba, ko ba haka ba? To wani dabara za ku yi ku canja, ku sake samun wancan lamba da kuke da su, matan nan su cika, ko kuma an ce kawai kuma ne dawa tana kira a zuwa lecture, kowa zai zo. Kun fahimce ni? To sai kuma effectiveness in creativity and interaction. Dole ne a matsayinku na shugabannin da'awa ku zama mutane ne wanda suke tsayayyu, jajirtattu. Da abin da kuka sa a gaba sai kun cimma burinku.
Sannan kuma mutane ne waɗanda kuna zama tare da mutane. Me nake nufi da zama tare da mutane? Kuna cuɗuwa da duk al'umman da abun ya shafa. Ba haka kawai dan kawai ku kuna yan da'awa ba shikenan dan su ne masu abin nan. Kun ga kamar yanzu yadda muka samu matsala yanzu a nan Bauchi na.